Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran mu, ina muku lale marhabin da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan shiri na mai albarka mai taken ibada da hukunci, inda muke tattaunawa game da ziyarar Madina, ziyarar masallacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da ziyarar kabarin shi, da kurakuran da ake samu gurin wasu ɓangare na alhazai. Fatanmu da addu'ar mu shine Allah maɗaukin sarki ya sa mu cikin bayin shi na gari masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi ya karantar da mu kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka karantar da mu. Yan uwa musulmi, yana ga cikin kurakurai da ake samu gurin alhazai da yawa idan suka samu kansu a ainihin Madina, lokacin za su yi sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ƙi yin sallah a sahun gaba, sai su zo suna neman wani ina ne asalin tsohon masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai haka faɗi ba kamar yadda muke ganin shi yanzu. Masallaci ne ɗan daidai daidai, yau da gobe ake ta faɗaɗa shi. Sayyidina Umar, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi, shi ya fara faɗaɗa wannan masallaci. Sayyidina Uthman ya ƙara faɗaɗa shi. A haka haka ake ta faɗaɗa shi har zamanin Sarki Abdallah, wanda yake ya rasu kwanakin baya. Ana ta faɗaɗa shi. Sarakuna da yawa irin Sarki Fahad, waɗanda sun mun yi zamani da su, sun faɗaɗa wannan masallaci. Tausi'a na ƙarshe wanda ake yi yanzu haka ba a gama ba shine faɗaɗa masallacin wanda Sarki Abdallah yake yayi ya fara, Allah ya ɗauki ran shi, Sarki Salman ya ci gaba da ainihin kula da wannan aiki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya saka ma waɗannan shugabanni da alkhairi. So da haka masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan ƙarami ne, ana faɗaɗa shi, ana faɗaɗa shi har ya kai inda ya kai. To idan ka shiga masallacin, yana da filoli da yawa. Idan kana ɗaga kanka sama, za ka ga an rubuta a can sama: huna haddu masjidun nabawi. Nan ne asalin faɗin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai. To Sayyidina Umar da ya tashi faɗaɗa masallacin, ya faɗaɗa masallacin ne ta gaba, ya ƙara mai kwatankwacin sauhu biyu ko uku, ya ƙara mai faɗi ta sama ta gaba. So kaga faɗaɗa masallacin da Sayyidina Umar ya yi ya fita daga hudud na rauda, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma ya wuce mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, ya wuce al-mihrab inda Annabi yake tsayawa ya ba da sallah. Da haka Sayyidina Umar sai ya faɗaɗa masallacin ta gaba. Sayyidina Uthman shi ma da ya zo a zamanin sai ya ƙara faɗaɗa masallacin ta gaba daga inda Sayyidina Umar ya faɗaɗa zuwa kusan kwacin sau uku ko huɗu. Sayyidina Uthman shi ma sai ya ƙara. To wani idan ya zo masallaci sai ya bar sahu na gaba, sahun farko da sahu na biyu, sahu na uku, sai ya ce washi zai dawo asalin tsohon masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suka ce duk faɗaɗa masallacin Annabi da za a yi ko kuma aka yi, to yana ɗaukan hukuncin masallacin. Domin ina muka gane haka? Da a ce ladan da ake samu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaitu ne a tsohon masallaci, wallahi Sayyidina Umar da bai ƙara shi ba, Sayyidina Uthman da bai ƙara ba. Kuma da suka ƙara, inda aikin da suka yi kuskure ne, to sahabbai ba za su ƙyale su ba, sai sun musu inkari. To amma sahabbai suka bar sahun farko wanda da Annabi nan yake sallah, suka koma sahun farko inda Sayyidina Umar ya faɗaɗa. Da Sayyidina Uthman ya ƙara faɗaɗawa, suka koma wancan sahun. To haka kai ma idan ka zo masallaci, abin da aka fi so kai sallah a sahun gaba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa lalle Allah da mala'iku suna yin salati ga waɗanda suke yin sallah a sahun gaba. Da haka kuskure ne ka ce sai tsohon masallaci, kuma kuskure ne san lokacin sallan farilla yayi ka ce za ka zauna a rauda ka yi sallah. Wani sai ka ji ya ce ainihin na zo Madina duka sallolin nan a rauda nake. To wanda ya sallah masallacin Annabi sahun gaba, wallahi ya fi kalada. Amma nafila, wasu malamai suka ce babu laifi kai a cikin rauda, so da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma baina baiti wa munbari rawdatun min riyadil janna. Amma banda sahun gaba, ainihin sallah farilla, a sallah farilla sahun gaba ake so ai. Allah ta'ala ya dace da mu. Na ga cikin kurakurai da ake samu gurin alhazai, mutum ya dinga jin ash'uru bin naqs, cewa kaman ya tauye ibada idan ya zo Madina bai kwana 8 ba ko bai yi sati guda ba. La shakka akwai hadithi wanda ake cewa Idan ka zo Madina ana so ka ainihin yi sallah 40. Wani hadithi ne wanda yake bai inganta ba. Ka karanta Silsilatul Ahadithu Da'ifa na Shehul Muhaddith Muhammad Nasiruddin Albani, namban hadisi na 364, ya bayyana cewa wannan hadisi bai inganta ba. Don haka za mu iya fahimtar ita Madina da za ka zo a awa ɗaya za ka iya ziyarar Madina ka ƙare kwata-kwata. A awa ɗaya in dai ka shigo Madina za ka iya sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka ziyarci kabarin Abubakar da Umar bayan ka ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gangara Baqi'a ka yi addu'a. In muka ce addu'a, addu'a wata tabbata a sunna. Ka tafi masallacin Quba, ka je Uhudu, awa ɗaya. In kuma akwai cunkoso ko wani yanayi ka ce awa 2. In ba ka gane ba, a yini ɗaya ya ishe ka yi duk abin da za ka yi a Madina. Idan ka kwana 2 fa ni'ima, in ka kwana 3 fa ni'ima, in kai wata ɗaya fa ni'ima. Amma kar ka ji naƙasu cewa ka tauye saboda baka yi sallah 40 ba. A'a, malamai suka ce mafi yawancin kwana 40 da kake gani ana cewa a yi maslaha ne, ba wai batun hadisi ya inganta ba, shi kan hadisi bai inganta ba. Me yasa muka ce maslaha? Yan uwanmu mata suna zuwa aikin hajji, za ka ga Allah ta'ala yakan iya jarabtar wata, wata suna zuwa Madina, ran da ta zo Madina sai al'ada ya zo mata. To mafi yawancin mata in ka haɗa mata 100 to 80 ko 90 a cikinsu al'adarsu ba ta wuce kwana 7. To sai hukumar alhazai sai suka ce to a dinga kwana 8. Me hikimar? Hikimar shine idan kika zo, ko da yau kika zo Madina al'ada ya zo miki a yau, to idan za a kwana 8, to kin ga kika kwana 7 kina al'ada, gabanin a ce an bar garin Madina a rana na 8 kin samu kin yi sallah ko sau ɗaya ne a masallacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka idan haka ta samu fanima, in bata samu ba kar ka ji wai ka naƙasu ko ka tawaya ko kuma ibada ka bata cika ba. Sa'annan idan da mace, akwai matar da subhanallah ta zo Madina ba ta da tsarki, ana batun za a fita kawai sai ta yi wanka ta je masallacin Annabi ta yi sallah, ta je Quba ta yi sallah. Bayan min an jima kaɗan kuma jini ya dawo mata, ci gaba da al'adarta. Wannan ganganci ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗaura miki ba abin da sai abin da zaki yi, ba dole ba ne. Ko da sallar farilla Allah ta'ala ya ɗauke miki kina al'ada, to shi ke kike zo Madina sai zama kina al'ada, ki ce za ki sha magani don ki tsaye da al'ada, ko kuma kina al'ada ki wanka ki je masallaci, to wallahi madadin ki nemi lada kuma sai ki samu zunubi. Allah ka tsare mu. Yan uwa musulmi, ya kamata mu lizimci malamai don su ƙara faɗaɗa mana waɗannan bayanai da muke yi ɗaya bayan ɗaya. Allah ka datar da mu. Yana ga cikin kurakurai da ake samu gurin waɗansu alhazai, ziyarar waɗansu gurare waɗanda ba guraren da muka ambata ba. Kamar ina? Kamar Masjidul Qiblataini. Masjidul Qiblataini tun farko da ya kamata ka fahimci cewa malamai sun samu saɓani ga wani masallaci ne Masjidul Qiblataini. Wasu ka ce wannan masallacin da yake hanyar jami'an musulunci ta Madina, nan ne Masjidul Qiblataini. Wasu kuma suka ce a'a, domin hadithi ya zo ingantacce tsakanin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa bainan nas bi Quba idh atahum atin. Wata rana waɗansu mutane, wato sahabbai, suna masallacin Quba, sai wani ya zo ya same su suna yin sallah suna kallon yamma. Sai ce kad unzila laila Qur'an, sai ce daren jiya fa an saukar da Qur'ani, an ce a daina kallon yamma a koma ana kallon gabas, alƙibla. Fastadaru ila alƙibla, nan take sahabbai sai suka juya suka koma alƙibla suna kallo. Da haka abin da ya zo a cikin wannan hadisi cewa a masallacin Quba ne abin ya faru. Wasu malaman suka ce a'a, duka abin ya faru, ya faru a masallacin Quba, ya faru kuma a wannan Masjidu Qiblataini, masallaci mai alƙibla biyu, domin sahabbai ne suke sallah asubahi. Kamar yadda muka sani a farkon musulunci yamma ake kallon ana yin sallah. Da haka su ba su da labarin an daina kallon yamma, ko sai suka koma suna kallon yamma suna yin sallah. Wani sahabi da ya zo wucewa sai ya ce ya ku bayan Allah, ai yanzu an daina kallon yamma, alƙibla ake kallo in za a yi sallah. Ba irin zamaninmu ba ne na yanzu da ƙarya ya yawa, balanta a ce makaryaci. A'a, sahabbai ba su da ƙarya, dukkan su udul, dukkan su mutanen kirki ne. Tunda suka ji an ce Allah ya ce kawai dukkan sai suka juyo sai suka koma suna kallon alƙibla. Sai ya zama a sallah ɗaya sun kalli gabas kun sun kalli yamma. A wannan a kwatankwacin mu da muke Najeriya kenan. To yanzu wannan masallaci, shin annabi ya kai mai ziyara, ya yi sallah ta musamman? A'a.
Abubakar da Umar sun kasance suna kai mai ziyara? A'a. Da haka ziyartar wani masallaci waɗanda ba waɗannan masallatai ba dan neman lada na musamman kuskure. Masjidul Qiblatayn bai da wata falala, da shi da sallah a masallacin Kawo Kaduna ko masallacin Kano ko masallacin Jega ko masallacin Jidda ko masallacin Riyadh duk ɗaya, bai da wani falalan lada saɓanin wani masallaci. Masallacin da yake da falalan lada shine masallacin Ka'aba, masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, masallacin Aqsa, almasjidul Aqsa. In ka cire waɗannan, babu wani masallaci da yake da fifikon lada. Yana ga cikin kurakurai da ake saba a masajid, inda aka yaƙin Khandaq, masallaci ne wanda shi bayan shekara 500 da suka wuce ma babu shi. Zamanin Annabi bai san da shi ba, Abubakar bai san da shi ba, Umar bai san da shi ba, Ashatul Mubashi na Bijana duk ba san da wannan masallaci ba. Don haka babu laifi ka je gurin don ƙara ilimi na tarihi, amma ba da niyyar yin sallah don ka samu lada na musamman ba. Akwai Masjidul Ijaba. La shak wannan masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa wucewa ya tsaya a gurin ya addu'o'i guda uku. Allah ta'ala ya ansa mishi addu'a biyu, bai ansa mishi ɗaya ba. To sai mutane suka mai da shi gurin ziyara. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam wucewa yayi sai sallah ta kama shi ya tsaya yayi. To idan ka ce duk inda Annabi yayi sallah sai ka je ka yi sallah, aiki fa ya kama ka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ziyarci sahabbai yayi sallah a gidajensu, har mata cikin tsofaffi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya tadda su a gida ya musu sallah, ko lokacin sallah ya kama Annabi yayi. Da haka yan uwa musulmi, duk yanda kake ganin aiki mai kyau bai zama mai kyau sai in ya dace da karantarwar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da a ce ziyartar masjidu Ijaba yana da falla, to wallahi law kana khairan la sabaquna ilai. Wallahi da Sayyidina Abubakar ya riga ka zuwa, da Sayyidina Umar ya riga ka zuwa, da Sayyidina Uthman ya riga ka zuwa, da Sayyidina Aliyu ya riga ka zuwa. To ba mu tadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kai ziyara wannan masallacin ba. Kuma ka yi mamakin alhaji, sai ga wani alhaji ya bar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masjidu Ijaba. Wannan ba daidai ba ne. Masjidu Ijaba baya cikin wuraren ziyara, amma guri ne na tarihi. Idan ka je don tarihi, don buɗe ido, ya yi daidai. Akwai Masjidul Mustarah. Masjidul Mustara wani masallaci ne wanda yake tsakanin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dutsen Uhudu. Malamai suka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai kai ziyara, ya biyo ta wannan hanyar da ake ce mata Tariqu Shuhada a yau. Idan ka bi ta Dawudiyya ka jiyo ka miƙe wannan hanyar, akwai wani masallaci da ake ce mai Masjidul Mustarah, wato masallacin hutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sahabbai gabanin ya je Uhud, sai ya dan zauna a gurin ya huta, ya dan sha ruwa da makamantan haka. So wannan masallaci masallaci ne wanda yake asalin zamanin Annabi sallallahu, Annabi ya zauna a gurin, sai ya zama ana ainihin wato an gina masallaci a gurin, to ba gurin ziyara ba ne. Shi kan walillahi alhamdu wal minna, alhazai dama ba su ma san shi ba, in ba wani mutumin da ya zauna a Madina ba, ba kowa yake sanin irin wannan masallacin ba. Da haka ba guri ba ne na ziyara. Akwai Masjidul Juma'a, shi yana nan kusa da masallacin Quba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina, ya fara tsayawa ne a Quba. Da ya tsaya a Quba ya kwanaki ya gina masallaci, sai zai bar Quba ya shiga cikin gari ranar Juma'a. Tsakanin Quba da cikin gari sai lokacin sallar Juma'a ya yi. Nan take a lokacin Allah maɗaukin sarki ya wajabta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar Juma'a. Zaman da ake a Maka babu sallar Juma'a, domin asalin sallah ma raka'a bibbi biyu ake yi. Sai daga baya ne aka mai da azahar da la'asar da isha'i raka'a huɗu, magariba raka'a uku, asubahi aka batta yadda take. Don haka Masjidul Juma'a wani masallaci ne na tsakanin masallacin Quba da cikin gari. To wannan masallaci shi ma ba gurin ziyara ba ne. Walillahi alhamdu wal minna, zaka ga hukumar Saudi Arabia ba ma sa buɗe shi sai lokacin sallah, salawatul khams. Don haka wannan masallaci a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fara sallar Juma'a, shi yasa aka sa mai suna Masjidul Juma'a. To shi ma ba a ziyartar wannan masallacin da sunan ibada ta musamman, ba a kawo mishi ziyara. Akwai Masjidul Gomama, ko kuma masallacin Abubakar, ko masallacin Umar, ko masallacin Uthman, ko masallacin Aliyu, duk suna nan. Akwai Masjidul Zunnurain, akwai Masjidu Ali, akwai Masjidu Abubakar da Masjidu Umar. Malamai suka ce waɗannan masallatai tabbas nan ne Sayyidina Abubakar, masallacin Sayyidina Abubakar nan ne da gurin da Sayyidina Abubakar yake sallar ainihin Idi. Kamar yadda muka sani, sallar Idi a yi ta a wajen gari shine sunna.
Zamanin Sayyidina Umar shi ma akwai inda yake yin idi. Zamanin Sayyidina Uthman akwai inda yake yin idi. Zamanin Sayyidina Aliyu akwai inda yake yin idi. To inda suke yin idin nan an gina masallatai, to ba guri ba ne na ziyara na musamman. Su kansu idi yake kawo su, ba su da falalan lada. Kada wani mai taksi ya ɗauke ka kai ga gurin ya ci kuɗinka a banza. Wannan kuskure ne, ba gurin ziyara ba ne. Kamar yadda akwai masjidu, ainihin masjidu Bilal, masallacin Bilal, shi kan wannan hankali ma ba zai kama ba, suna ne kawai. Domin Bilal ladanin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi yana ladanin annabi kuma yana limanci a wani masallaci? Hankali ma ba zai kama ba. Don haka suna ne kawai. Kamar yadda na ba da misali a baya, yanzu za ka je Lagos sai ga an sa masallacin Abubakar Gumi. Masallacin Abubakar Gumi ne ba nashi ba ne. Abubakar Gumi a Kaduna yake, a nan ya rayu, a nan ya mutu, an birne shi a Kaduna. Ko kuma ka je ainihin Katsina ka ga an sa masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ko ka je Sokoto ka ga an sa masallacin Albani Zaria. Ko ka tafi wani gari ka ga an sa sunan wani. To wannan bai nuna wai masallacin nashi ne, a'a, suna ne kawai, suna ne kawai. Da haka guraren tarihi suna da yawa a Madina. Ba duk inda ka ga an rubuta sunan kaza ne za ka je da sunan ibada ba. Allah ta'ala ka datar da mu kuma Allah ka gafarta mana. Yana ga cikin kurakurai ziyartar baƙi'a a kullum. Ku fa sani yan uwa musulmi, da a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana ziyarar makabarta gaba ɗaya. Manzala yana cewa kuntu na haitukum an ziyaratul qubur, sai ya ce fal'ana fazuruha. Annabi ya ce da na hana ku ziyarar makabarta, da na hana ku ku je makabarta, na hana ku. To sai annabi ya ce yanzu ku je, fa innaha tudhakkirukumul akhirah, domin ita zuwa makabarta tana tuna muku lahira. To tunda annabi ya hana da, malamai suka ce menene? Saboda zuwa yawan makabarta a kullum yana kawo ƙeƙashewan zuciya ga wasu. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ziyartar makabarta a kullum tana da fa'idoji ga wanda ya mutu, kuma akwai fa'idoji ga wanda shi yake da rai. To idan kana yi kullum, haiba da tsoro da abin da ake so ka ji na firgicin mutuwa zai fita a kanka. Shi yasa annabi ya ce fa inna tudhakkirukumul akhirah, domin yana tuna muku lahira. To idan ka je da safe ya tuna maka lahira, ka je da rana, ka je da yamma, ka je yau, ka je gobe, sai ka ji kuma zuciyarka ta ƙeƙashe, ka daina jin tsoron lahira. Amma idan ya zama bayan lokaci lokaci kake zuwa, sai ka ga tsoron yana samuwa. Allah ya datar da mu. Yana ga cikin amfanin ziyarar makabarta, shi mamaci zai samu addu'arka. Za ka ce Allah ka gafarta mai, zai samu wannan fa'idar. Kai ma za ka samu fa'ida. Wace fa'ida za ka samu? Na farko dai ka yi sunna, na biyu za ka tuna lahira. Kaga wannan ka samu fa'ida, ya samu. Amma ba a so a dinga zuwa kullum, a dinga zuwa kullum, a dinga zuwa kullum. Sai ziyarar makabarta ga mata. Malamai sun yi saɓani, wasu na ganin bai halasta mace ta je makabarta ba, wasu na ganin ya halasta. Wanda suke cewa bai halasta je ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu zawwaratil qubur, Allah ya tsine ma mata masu yawaita zuwa makabarta. Haka wasu suka fassara hadisin, azzawarat masu yawaita zuwa makabarta, Allah ya tsine musu. Wasu malamai suka ce a'a, ba wai masu yawaita zuwa makabarta ba, masu zuwa makabarta a cikin mata gaba ɗaya Allah ya tsine musu. Sai aka ce to ai sigatul mubalaga ne zawarat. Sai suka ce a'a, ai Qur'ani yakan zo da sigatul mubalaga amma ba yana nufin mubalagan ba. Alal misali, Allah ta'ala yana cewa wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangijin ka bai kasance mai zaluntan bayi ba. Ba za ka ce Ubangijin ka bai kasance mai yawan zaluntan bayi ba. Idan ka ce bai kasance mai yawan zalunta ba, bi ma'ana yana yin ɗan kaɗan kenan. Shi kuma Allah ta'ala ya haramta zalunci a kan shi, kuma ya sanya zalunci haramun ne a tsakaninku. Da aka sai wasu malamai suka ce azzawarat a nan ba wai ana nufin masu yawaita zuwa ba, ana nufin kwata-kwata ma mai halasta mace ta je kabari, ziyarar kabari ba. Wannan fahimta wasu malamai ne, amma magana mafi inganci shine ya halasta mace ta je ziyarar kabari. Dalili kuwa akwai hadisai da yawa. Na daga ciki na Aisha radiyallahu ta'ala anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu an binne shi a ɗakin ta, takan kai mai ziyara. Sayyidina Abubakar ya rasu an binne shi a ɗakin ta, takan kai musu ziyara. Har bayan binne Sayyidina Umar ta kasance tana kaiwa Ziyara, ta kai manzo Allah ziyara, ta kai ma Abubakar, ta kai ma Umar. Sai dai malamai suka ce bayan an binne Sayyidina Umar ta kasance sai ta sa hijabi sannan ta shiga ainihin wannan gurin. Kaga dalili na farko da yake nuna mata suna kawo ziyara kenan. Dalili na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taba wucewa ya tarar da wata mata a bakin kabari tana kuka saboda ɗanta ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ke baiwa Allah, me ya faru? Ki yi haƙuri mana. Ta ce, ilaika anni, tafi ka bani guri. Ta daka ma Annabi tsawa. Annabi bai san, wato ita bata san Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan Annabi ya tafi sai ta je gidan Annabi, ta ce falam ajid inda hu bawwabin. Sai na zo gidan Annabi sai na tarar da ba ma masu gadi. Ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, ai ban san kai ne ba ma, ɗana ne ya mutu, kaza kaza. Sai manzo Allah ya ce innama sabaru inda sadamatil ula, ai ana yin haƙuri ne a tashin karan farko. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata fada, ya nuna mata kuskuranta da an yi mata mutuwa ba ta yi haƙuri ba, amma Annabi bai tuhume ta mai isa ma ta je ziyarar kabari ba. Don haka ya halasta mata su je ziyara. Da haka alhazai mata suka zo babu laifi a kai su Uhud, su je dutsen Uhudu su yi ziyara, babu laifi. Amma abin da ba a so yawaita zuwa a mai da shi kamar gidan biki shine shari'ar musulunci ta hana. Wallahu alam. Yana ga cikin kurakurai da ake samu gurin alhazai ɗiban wani ɓangare na dutsen Uhudu don a yi sihiri ko a yi magani da shi. Wannan ni shaida ne, na taɓa zuwa ziyara da alhazai, wani ɗan uwa kawai ya ɗibi ƙasa ya ce, malam, wannan ƙasar ake ɗiba ko? Na ce subhanallah, ai ba a yi wannan, zai raba ka da imani. To bokaye suna nan za su ce ka je ka ɗebo ƙasar dutsen Uhudu ko kuma ka je ka ɗebo ƙasar kabarin Baki'a ko makamantan wannan. Duk wannan shirka ne, ba a yi, baya cikin abubuwa wanda shari'ar musulunci ta zo da shi. Kullum in kana neman buƙata, nema a gurin Allah. In kana neman tsari, ka nemi wannan tsari daga gurin Allah. Yana ga cikin kurakurai da ake samu yan uwa cikin alhazai shine idan mutum ya je Madina ya kai ziyara kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan zai fito sai ga yana fitowa daga baya da baya da baya. Wai ba zai juya ma masallacin Annabi baya ba ko ba zai juya ma kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ba. To wannan bid'a ne, bai zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sayyidina Abubakar bai yi haka ba, Umar bai yi ba, Uthman bai yi ba, qurunul mufaddala duk ba su yi ba. Yan uwa musulmi, kurakuran da fa ake yi suna da yawa. Nasiha ta a nan, duk wanda zai zo aikin hajji to ya nemi malamai, amma da sharɗi malaman sunna. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.